Kasancewa ɗa ba haƙi ko daraja kaɗai ne Allah ya bamu ba, aiki ne da muka samu kanmu a ciki. Idan kuma kana bincike akan batun kasancewa ɗa, akwai abubuwa huɗu da zaka samu a rayuwar Kristi waɗanda kai tsaye suke zama salon rayuwarmu. Na ɗaya, ɗa yana kama da uba. Ba ɗa ba ne kai sai ka bayyana nufi da kuma yanayin ubanka. A gani a rayuwarka. Fara daga yanayi zuwa hali, wannan shine kasancewa ɗa. A Ibraniyawa Sura 1 daga aya 1 zuwa 3 ya ce Allah ta hanyoyi masu yawa, masu yawa iri-iri, ya yi magana a zamanin da ga kakanninmu ta wurin annabawa. Amma a zamanin nan na ƙarshe ya yi magana ta wurin ɗansa. Wane ne ɗan? Ku ji ko wane ne ɗa? Ya ce, wanda yake shi ne hasken ɗaukakarsa, wato ainihin kamanni na zatinsa. Yana riƙe da dukkan komai ta ikon faɗarsa. Ba za ka iya cewa kai ɗa ne na Allah ba idan ba yanayin Allah a cikinka. Wannan ya sa kasancewa ɗa, wannan yake ba da aiki na miƙa kai ga Ruhu Mai Tsarki da kuma kalma ga mutum, saboda kai ɗa ne har matakin sauyi, ɗan da ya kai matsayin da za a ga Allah a rayuwarsa. Yesu ba ɗa ba ne kawai ta hanyar ƙwayar rayuwa, ɗa ne kuma ta hanyar bayyana kamannin uba. Kuma ba za ka iya bayyana kamannin uba ba sai idan ka zo ƙarƙashin jagorancin kalma da kuma Ruhu Mai Tsarki. A wannan lokaci ne za ka samu cewa ka sauya. Korintiyawa ta biyu 3:18 ta ce, mu dukan mu fuskokinmu ba lullubi, muna nuna ɗaukar Ubangiji kamar madubi, ana sauya mu. Don haka dukkan wanda yake Krista yana karanta Bible, yana nazarin Bible, yana kuma addu'a. Ba abu bane da yake yi don yana son ya yi, a'a, yanzu doka ce. Kasancewa ɗa yana sa bin ka'ida wajibi, gama wannan ne kaɗai wurin da zaka iya samun sauyawa. Ku ji, akwai Krista da yawa a yau waɗanda su ‘ya'yan Allah ne amma ba haifaffun Allah ba. Akwai buƙatar samun rayuwar Allah don a zama ‘ya'ya, amma akwai buƙatar bayyana rayuwar Allah kafin a zama ɗa haifaffe. Don haka a cikin tsarin kasancewa ɗa, bin ka'ida doka ce. Yin riko da abin kuma na zama ta wurin nazarin maganar da kuma kasancewa da yin addu'a. Abu na biyu kuma game da kasancewa ɗa shine a samu jagorancin Ruhu Mai Tsarki. Ya ce dukkan waɗanda Ruhu Mai Tsarki yake bishe su ne haifaffun ‘ya'yan Allah. Lokacin da Yesu yake a wannan duniya, ya ce dukkan abin da kuka ga ina aikatawa, kamar yadda nake ganin Uba yana aikatawa ne nake aikatawa. Ba yana rayuwa a duniya ne a matsayin mai ƙirƙira ba, yana rayuwa a duniya a matsayin wanda yake bin bishewar Ruhu Mai Tsarki. Wata rana Yesu yana tafiya zuwa Urshalima, Littafi Mai Tsarki ya ce dole sai ya bi ta Samariya. Wannan yana nufin cewa akwai waɗansu hanyoyin waɗanda ya so ya bi, amma Ruhu Mai Tsarki yana bishe shi zuwa Samariya. Duk da haka, ko da yana so ya bi wata hanyar, bai samu izawar ba. Hanyar ƙunƙuta ce dangane da shafewa, bai samu izinin ƙirƙira ba. Yana dubansa kowace rana. Wannan ne yasa da sanyin safiya, tun da safe sai je yi addu'a. Yana buƙatar jin alamu, yana buƙatar ganin. Idan ina tuƙi yanzu sai na kashe taswirata, zan ɓace. Zan ɓace, ina buƙatar jagora. Taswira ce za ta nuna maka lokacin da ya kamata ka bi hagu ko ka bi dama. Idan ka fara yin rayuwa ta wajen bishewar Ruhu Mai Tsarki, ya nuna cewa ka balaga, ka zama ɗa. Saboda yanzu baka ƙirƙira game da makoma, ka ba da kanka, ka miƙa kanka, ka san muryar Allah. Yesu yana magana a Yahaya Sura 10 aya 27, ya ce tumaki na suna jin magana ta. To idan ka shiga gurbin tumaki, ‘yan ƙananan tumakin ba sa jin muryar makiyayin. Ƙananan suna bin kukan manyan tumakin. Tumakin ne suka san muryar makiyayin. Shi yasa idan ka haɗu da makiyayin, tumakin suna gaba, ƙananan suna bayan manyan, ba su san inda suke nufa ba. Kawai suna yayin da tumakin suna me me suna bi. Amma tumakin sun sani yayin da makiyayin ya ce ku tsaya, za su tsaya. Idan makiyayi ya ce su tafi, za su tafi. Sun balaga, don haka ba sa zaɓa inda za su bi bisa tsammani. Ba sa zaɓar wurin bi ta wajen canki-canka, suna zaɓar inda za su bi ta wurin muryar makiyayin. Don haka lokacin da mutum ya zama ɗa, abin da zai yi shine zai ɗauki lokaci a gabansa har sai ya samu falalar fahimtar muryar Ruhu Mai Tsarki. Ba za ka iya zama ɗa a mulkin nan ba sai ka iya fahimtar muryar Ruhu Mai Tsarki. Matsalar kuma ita ce muryar Ruhu Mai Tsarki ba ƙara gare ta ba, daban take ƙwarai.
Saboda akwai muryoyi da yawa a ruhunka. Shaiɗan zai zo ya ihu, mutane za su yi magana, ra'ayoyi da yawa za su zo. Falsafar da ilimi na mutane, al'adu da ka'idodi na kakannin kakanni, dukan waɗannan muryoyi ne. Idan ka zama ɗa, kana zama tare da Allah, lokaci zai zo da za ka iya tace muryar Ruhu Mai Tsarki daga dukan waɗannan muryoyin. Don haka yayin da waɗansu suke bin ka'idoji da kuma al'adu, waɗansu suna bin tsarin falsafar zamani, waɗansu suna bin muryoyin mutane, kai kana jin Ruhu Mai Tsarki. Ya ce kuma za ka ji murya a bayanka tana ce maka ka juyo, ba hanyar bace. Akan wannan ikon ne aka ce za ka yi hikima fiye da malamanka. Saboda ba kana aiki da abin da ke muraran ba ne, kana aiki da tsohuwar murya. Akwai wani iko da ke magana da ruhunka, kuma tushen wannan hikimar ya fi tushen duniya zurfi. Don haka yayin da kai magana, ba yadda za a yi kai kuskure. Akan ikon daidaiton bin da muke Ubangiji ne muke zama shugabannin duniya. Ba jin Ubangiji ba jagoranci, saboda ikonka ya dangana ga mizanin jinka ne. Muna faɗin abin da muka ji. Idan kuma muka ji muka yi magana, sai ka ji kamar Allah ya magana. Saboda a zahiri ba mu ke magana ba, mu amsa kuwa ne. Wannan microphone ɗin ba magana take ba, amma tana amsa kuwa ne kawai. Abin da nake faɗi ne take faɗi da ƙarfi. Don haka yayin da ka zama ɗa, muryarka za ta zama amsa kuwa ne ta muryar Allah a duniyar mutane. Wannan rayuwa haka Yesu ya yi aiki. Zai iya zuwa kabari a ce mashi ayya an bizne shi kwana 4, yana dubawa a ruhu, yana jira, sai ya ji uba ya ce zai sake rayuwa. Ikon Allah. Yana jin haka sai ya shiga matsayinsa, sai ya tsaya gaban kabari ya ce ku cire dutsen, saboda yanzu shi mai ba da umarni ne. Ya ji sauti madawwami. Suka ce a'a, an riga an bizne shi tun kwana 4, kwakwalwar ta riɓe. Ku manta da kwakwalwar. Na ji daga ma'aikata ta matuƙa inda aka siffanta mutane, daga nan ne sautin murya yake fitowa. Kuma rigina dutsen da suka ture shi, bai damu ya tambayi wani ba, ya buga tsawa, La'azaru ka fito! Oh, ka fito! Wanda ya mutu ya dawo da rai. Ku ji ni ‘yan uwa maza da mata, idan kana ji kansa za ta narke, idan kana ji hanya za ta buɗe inda babu hanya, idan kana ji rashin bege zai koma bege. Yesu yana magana ya gaya mana cewa an haɗa duniya ne ta wajen muryar Allah. Shi yasa ya ce har matattu ma za su ji muryar ɗan Allah. Ya ce waɗanda suke jinsa za su rayu. Mataki na uku na kasancewa ɗa, wannan shine mataki na horo. Duk wanda yake ɗa wajibi ne ya karɓi horo na Allah. Ya ce idan ku ba ‘ya'yan shege ba ne, ya ce to hakika za ku jurewa horon Ubangiji. Ya ce idan muna da iyaye na jiki kuma muna yi masu biyayya, to yaya kuma ubanmu a ruhu wanda idan muka yi masa biyayya za mu rayu? Akan waɗannan abubuwa ne ya ce Yesu ya koyi biyayya ta wajen wahalar da ya sha. Lokacin da ka zama ɗa, za ka ga cewa dokokin sun ƙara tsauri. Idan Allah ya ce ka yi addu'a ba ka yi ba, zai zama kamar zunubi ne. Ba sauran tsarin lokacin addu'a, doka ce. Saboda al'ummai suna ƙarƙashin addu'ar ka ne. Ceton mutane da yawa ya dogara ga addu'ar ka ne. A gare ka, bagadin yanzu wuri ne na doka. Idan ka kasa, ya zama kamar lauya ne wanda ya ƙi zuwa kotu a ranar da ya kamata ya kare wanda yake karewa. Wannan zunubi ne, sabo ne. Don haka kasancewa ɗa ya ƙunshi horo. Idan muka fara girma a wannan lungun, za mu gane cewa shaidar godiyarmu ba Allah ya bani mota ba ne, wannan na yara ne. Shaidar godiyarmu ba Allah ya warkar da ni ba ne, a'a, shaidar bakinmu za ta canza. Idan ka shiga taron balagaggu, shaidojin bakinmu su ne amanar da aka danƙa mana mi. Ubangiji ya bayyana gare ni jiya ya ce min ka yi wa Zambiya addu'a. Kuma tsawon shekara 50 na rayuwarka wannan zai zama manufarka. Ba don cewa kai ɗan asalin ƙasar Zambiya ba ne, saboda lokacin da ake ba da dokoki a ruhu an baka gado a wurin. Kuma idan ba akan bagadi kake ba, abubuwa za su taɓarɓare. Ba lallai ka taɓa kai ziyara ba, amma kana da gado a wurin. Wannan na haifaffun 'ya'ya ne. Shaidarka za ta zama cewa shekara 10 da suka wuce, Ubangiji ya aiko ni zuwa wannan baƙo ƙasai, ba mutumin da ya taimake ni, amma na tsaya ta wurin ikon mai duka. Shaidar bakinmu ta canza. Kasancewa ɗa ne, kuma lokacin da kai kuskure, Allah yana iya baka horo. Lokacin da Bulus yake magana a Korintiyawa ta 1 2:12 zuwa 14, ya ce ba ruhun duniya muka samu ba, ya ce ruhun Allah muka samu Don mu san abubuwan da Allah ya ba mu kyauta. Ya ce su ne abubuwan da muke sanarwa da maganar da ba hikimar ɗan adam ce take koyarwa ba. Ya ce sai dai wanda Ruhu yake koyarwa. Muna danganta al'amuran Ruhu da na Ruhu. Ya ce mutumin da ba shi da Ruhu yana ƙin yin na'am da al'amuran Ruhun Allah, ba kuma zai fahimce su ba, domin ta wurin Ruhu ake rarrabe su. Ya ce wa ya taɓa sanin tunanin Ubangiji har da zai koya masa? Ya ce mu kuwa tunaninmu na Almasihu ne, don haka muna rarraba dukan komai. Wannan furci ne na haifaffun 'ya'ya sun kawo mataki na cancanta saboda sun jurewa horon Ubangiji. Bulus na magana a Korintiyawa ta biyu 1:8, ya ce ba zan manta in gaya muku wahalar da muka sha ba a Asiya. Mun ji kamar hukuncin kisa aka yi mana. Mun ji jiki ƙwarai har muka fi da tsammanin rayuwa. Ya ce amma cikin haka ne muka koya. Akwai abubuwan da muke koyo in muka shiga cikin matsaloli da jarabobi da kuma horaswa ta Ubangiji. Tambari ne na kasancewa ɗa. ‘Ya'ya ba sa takama akan kayan duniyan da suka samu. Idan ɗa zai yi takama, zai yi takama ne akan abin da ya jure sabida Ubangiji. Baka karanta game da Bulus ba? Ya ce bari in yi maka magana kamar mutum. Ya ce game da azumi, ina azumi akai-akai. Ya ce game da hawaye kuma sau uku ana min bulala 39. Kwana da yini ina cikin ruwa, an bar shi a cikin ruwan don ya mutu har kwana da yini. Aƙubobinsa ne suka kasance girmansu a ruhu. Wannan shine ɗa, wannan ita ce shaidar Bulus. Shaidar Bulus ita ce bulala 39 sau uku, gidan yari sau da sau, bari a ruwa don ya mutu. Me, wane ne wannan? Krista ne? Idan aka kawo irin wannan shaidar godiyar nan, ba za ku yi murna ba, ba za ku yi taɓi ba, saboda ku a tunaninku ba albarka ba ce. Amma in haifaffun ya suka yi magana, maganar su daban ce. Suna magana a matsayin bayi. Ya ce ni ɗan sarƙa ne saboda Kiristi. Ina fahimtar hanyar kasancewa ɗa. A ƙarshe, ɗa shine wanda ba da shi aka yi. Gashi kuwa an haifa mana yaro, gashi kuwa mun samu ɗa. In ba bayar da kai aka yi ba, ba za ka iya sarrafa ikoki ba waɗanda suke mallake mulkoki. Me ake nihi da bayar da kai? Yana nufin baka da sauran nufinka. Nufin Allah shine nufinka. Cikin al'amarin bayaswa ne Yesu ya mutu domin ka. Har ya zuwa gai tsammani bai so ya yi ba, amma ya ce ba nufina ba, naka. Wannan zamani na san kai ba zai san kasancewa ɗa ba. Duk lokacin da muka zo addu'a, wani abu muke nema, ba ba da mu aka yi ba. Al'ummai da yawa suna neman Allah, amma bai samu ɗan da zai bada ba. Idan Allah ya bada kai ga Afghanistan, zaka je? In ya bada kai ga Pakistan, zaka je? Kowa yana son matsayi a gidan gwamnati. Kowa yana neman wurin jin daɗi saboda ‘ya'ya sun yi ƙaranci. In ka zama haifaffen ɗa, ba ina cewa Kiristanci ba zai kawo maka albarka ba, amma ina cewa hukuncin shine kamar Bulus, zaka ce na san wadata, na san rashi, dukkan inda Allah ya aike ni zan je. Ba na ƙalubalanta umarninsa ko kaɗan saboda ni haifaffen ɗa ne.